Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abinda za mu tattauna yau a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa shine magana akan fushi tsakanin yabo da zargi. Ɗabi'ar fushi, ɗabi'ar kaushi, ɗabi'ar faɗa, ɗabi'ar rigima da abubuwan da fushi yake haifarwa na kashe-kashe da zubar da jini da zage-zage da doke-doke da sare-sare da yaƙe-yaƙe da gaba da ƙiyayya da zubar da jini da juyawa juna baya da kuma halaka juna, duk saboda ɗabi'a ta fushi. Shi yasa Imam Bukhari ta hadisi mai lamba ta 6116, wanda wani mutum ya zo ya ce, "Ya Nabi Allah, kai min wasiya." Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Kakkai fushi." To mai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi kakkai fushi? Sai ya ce, "Ƙaya ƙara Nana ta mun." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kakkai fushi." Ya ce, "Ƙara yi min wasiya." Ya ce, "Kakkai fushi." Ƙara yi min wasiya. Ya ce, "Kakkai fushi." Ne Malam Khattabi yake cewa ka nisanci abin da zai jawo kai fushi, kuma kada ka bijira zuwa ga abin da zai jawo maka yin fushi. Ibn Tini yake cewa faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallama kakkai fushi, wannan ya tattaro alherin duniya da lahira. Ce domin fushi shi yake bayuwa zuwa ga yanke alaƙa, kuma shi yake hana tausasawa, daga nan kuma shi yake jawo wanda aka yi fushin da shi, shi kuma sai ya ɗauki mataki na ɗaukan fansa. Hakanan Baidawi yake cewa, ice domin yana ganin dukkan wata ɓarna da fasadi da take bujiro mutum, ko dai takan zo masa daga sha'awarsa ko kuma daga fushinsa. To kenan ashe mas'ala da ta shafi fushi mas'ala ce babba da ya kamata a tattauna ta, mu ji me ɗabi'an fushi. An siffanta Allah ta'ala da yana yin fushi, an siffanta Annabi alaihi salatu wasalam a hadisi da yana yin fushi, kuma fushi yakan zama abin yabo, abin so a wasu lokuta da wasu halaye da wasu yanayi da in mutum ya yi fushi ba za a zarge shi ba, domin alama ce ta kamalan mutum. Idan fushi ya kamata ya fushi, ya fushi, kuma idan da bai kamata a yi fushi ba, kada a yi fushi. A cikin Alƙur'ani mai girma akwai ayoyi waɗanda suka yi magana akan fushi, akwai kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda sun kai 40 wanda suka zo da magana akan yanayi na fushi. Sannan akwai kuma maganganu daga sahabbai da tabi'ai da makamantansu wanda an rawaito kusan guda 26 wanda suka yi magana akan fushi. Kalmar fushi da Larabci tana nufin al-ghadab, al-ghadab, fushi. To shi yasa ma ake cewa ya huce, ma'ana in mutum ya fushi kamar wuta ta kunna a jikinsa ne, ɗabi'arsa ta canza, jijiyoyin wuyansa su tashi, idonsa ya jajajir, miyan bakinsa ya kafe, jikinsa ya dinga rawa, kaga yana son sai ya ɗauki fansa akan abin da aka yi masa. Da haka ne wato Imamul Gazali yake cewa shi fushi kamar wani tafarfasa ne daga jinin zuciyar mutum domin neman ya ɗauki fansa. Haka nan Attahanawi yake cewa fushi wani motsi ne a cikin ran ɗan adam wanda yake farawa da niyyan ya huce fushi akan abin da aka yi masa.
Wanda kuma daga nan sai ya jawo abin da zai faru a waje na faɗa ko na sara ko na duka ko na rauni ko na kisa ko na saki ko na zagi ko na ashariya ko na cin kwala da makamantansu. Daga cikin zuciya yake farawa sai kuma ya fito waje. To haka nan kuma Jurjani yake cewa fushi wani irin canji ne mutum yake samu na hanyar bugawan jinin zuciyarsa saboda an ɓata masa rai, yana son ya ɗau fansa ko yana son ya nuna damuwarsa ko ya nuna bai ji daɗin abin da aka yi masa ba. Fushi yakan iya zama a aikace, fushi yakan iya gane shi ta idon mutum ko ta canzawar yanayin mutum ko ɗabi'arsa ko yanayinsa ko maganganun da yake yi ko hukuncin da yake yi. To saboda abubuwa da yawa na hukunce-hukuncen shari'a sukan faɗo a cikin fushi, wani zai zo ya ce maka wallahi na saki matata cikin fushi. Har wannan ma sai da malamai suka magana akan fushin da za a yi saki a cikinsa kashi uku ne. Akwai fushin da yake kai mutum ya zama kamar ya haukace, baya jin me yake faɗa, baya sanin me yake aikatawa. To a irin wannan fushi da mutum in ya faɗi magana ya huce aka tambaye shi zai ce wallahi shi bai faɗa ba. Ko kuma ya aikata wani aiki in ya huce ya sauko daga fushin aka gaya masa zai ce shi wallahi bai yi ba. To irin wannan fushin shine malamai suke magana akan cewa a cikin irin wannan yanayin fushin in aka yi saki ba a itibari da shi. Sannan akwai farko farkon fushi wanda bai yi nisa ba, mutum yana da control, ya san me yake faɗa, ya san me ake aikatawa. In ya rubuta ya san me ya rubuta, in ya faɗa ya san me ya faɗa, in ya aikata ya san me ya aikata. To irin wannan fushin ana zartar da hukunci na yin saki a cikinsa mutum. Da haka mutum ya zo ya ce maka malam wallahi a cikin fushi na saki mata, aka ce to ka taɓa ganin sakin da ba a yi a cikin fushi ba? Amma wani irin saki, wani irin fushi ake nufi? Sai ka kasa masa fushin kashi uku. Fushin da ya kai mutum yana magana bai san me yake faɗa ba. Kai kanka da ka faɗi sakin ko ka kai duka ko mangarin, in an tambaye ka bayan ka huce za ka ce kai baka faɗa ba. To irin wannan, amma mutum ya san ya faɗa, ya san ya aikata, to komai fushi in dai kana da control, ka san me kake faɗa, ka san me kake aikatawa, wannan ko ka ce ka yi saki cikin fushi ba za a maima da matarka ba, za a zartar maka da irin wannan wato saki da mutum ya shi a cikin fushi. Haka nan al-Imamul Ghazali shi ya kasa fushi kashi uku, ya ce akwai fushi wanda yake tsaka-tsaki, sannan akwai fushi na wuce gona da iri, akwai kuma fushi na kasa gona da iri. Ma'ana akwai attafaridu da ifradu da kuma itidalu a cikin fushi. To sai ba da misali cewa attafarid a cikin fushi, wato sakaci a cikin fushi, shine mutum gabaki ɗaya abin da zai sa ya fushin ya zama ba shi da shi. Sawa'un abu ne da ya shafe shi ko shafi iyalansa ko shafi addininsa ko shafi ba shi da abin da za a sa shi ya fushi. Duk wata ɗabi'a ta fushi wato ya zama kamar a jima gawa rauni, saboda baya jin zafin wani abu da zai sa shi ya nuna ɓacin ransa ko ya nuna damuwarsa, saboda dalilan da ke sa a yi fushin ya riga ya wuce gabaki ɗaya tare da shi ko ya yi rauni. A irin wannan lokacin ne Almamul Gazali yake cewa sai a cewa mutum wannan ba shi da kishi, wato ya zama ana zarginsa har ana ce masa bai yi abin da ya kamata ba. Har ya haikaito magana ta Al'imamu Shafi'i da yake cewa duk wanda aka fusata shi bai nuna fushi ba to wannan jaki ne. Saboda ƙarancin fushin yakan, wato ƙarancin fushi da ma babu shi gaba ɗaya yakan sa mutum wani a zagi addininsa, a zagi Allahnsa, a zagi iyayensa, a ci mutuncinsa, a ɓata shi, a wulaƙanta shi, a tozarta shi har ya kasa yin fushi. To wannan ice wannan tir ana tir da mai irin wannan sifa. To sannan akwai wuce gona da iri a cikin fushi, da an taɓa mutum sai ya fushi. Cat fushi, cat fushi, irin wannan kuma yana da wahalar zama. Mutumin da an taɓa shi, shi ba shi da wani ɗabi'a sai fushi, ba a masa komai ma sai ya kama fushi. Fushi, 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 bai da wani hali sai fushi. Nan da nan ya ɓata da matarsa, nan da nan ya ɓata da 'yan uwansa, nan da nan ya ɓata da danginsa, nan da nan ya ɓata da iyalinsa, nan da nan ya ɓata da maƙotansa, nan da nan ya ɓata da malamansa, nan da nan ya ɓata da ɗalibansa. In shugaba ne ya ɓata da wanda yake wa shugabanci, in malami ne ya ɓata da almajiransa, in ɗan kasuwa ne ya ɓata da yaransa, in malami ne ya ɓata da ɗalibansa, in abokin hulɗa ne ya ɓata da abokin hulɗarsa, in mai iyali ne ya ɓata da matarsa, in mai maƙota ne ya ɓata da maƙotansa, saboda kawai komai shi mai saurin fushi ne. To shi kuma fushi kashi na uku shine fushi matsakaici wanda mutum zai zaɓi akan ma me ya kamata ka yi fushin ma tukunna, shine wato al-mahmud daga cikin fushi.
Shine mutum zai duba ya ga to me ma zai sa ne fushin, kuma saboda me zan yi fushi, kuma in na yi fushin me zai haifar. To wannan su ne kashi na uku, kashi uku da al-Imam Ghazali wato ya a cikin Ihya Ulumuddin ya fassara wato ainihin fushi. Kuma za ka ga haka ne, akwai masu ba sa fushi, akwai kuma waɗanda nan da nan sai su fushi, akwai waɗanda sai su daɗe ba su fushi ba, har ma abin ya zama ana musu wulaƙanci ma saboda rashin yin fushinsu. A duk dalilin da ya sa a fushi ya mutu a zuciyarsu. Waɗannan ba abin yabo ba ne. Haka wanda shi kuma da an taɓa shi ket fushi ket fushi, shi ma wannan ba abin yabo ba ne. An fi son mutum ya zama fushinsa madaidaici. To kuma yanayin fushi da yanayin sakkowa, wajen sakkowa ma malamai sun kasu kashi huɗu. Akwai sari'ul gadab, sari'ul fai. Akwai bati'ul gadab, bati'ul fai. Akwai sari'ul gadabi, bati'ul fai. Akwai bati'ul fai'i, sari'ul gadab. Wajen sakkowa bayan mutum ya yi fushi, mutane sun kasu kashi huɗu. Akwai wanda in ya yi fushi, kafin ya yi fushi za a daɗe bai fushi ba. Kai tai masa abin da za ka fusata shi, kai tai masa abin da za ka fusata shi, ba zai fusata ba. To amma fa ranar da aka kai shi ƙarshe ya fusata, yadda ya daɗe ɗin nan bai yi fushi ba, to haka yake daɗewa bai sakko ba. Sai an yi ta fama, an yi ta fama da shi, an yi ta bashi haƙuri, an yi ta lallashinsa, an yi ta jan hankalinsa, an yi saboda yana daɗewa bai fushi ba, haka kuma yana daɗewa bai sakko ba. To waɗannan suna da daɗin mu'amala in ka fahimce su. Kafin a kai lokacin da ba zai sakko ba, tunda da ba ka yi masa abu nan da ne yake fushi ba, sai ya tara. To kafin ya taran sai ka ba shi haƙuri nan ya sace. Amma in ka bari tukunyar fushin ta tafasa ta zaɓaɓɓaka, to shikenan kuma sai ya daɗe bai sakko ba. To waɗannan su mu'amala da su sai mutum ya karance su sosai. Na biyu, mai saurin fushi, mai saurin sakkowa. Wani nan da nan ka taɓa shi zaka ga ya hasala, ya ɓata rai, ya yi ta bala'i, ya yi ta maganganu, ya ma kai duka, amma bayan minti 2 sai ga ya manta. Yana da saurin fushi kuma yana da saurin sakkowa. Shi ma wannan in baka sai da ake mu'amala da shi ba, za ka sha wahalarsa. Don kullum sai kun yi faɗa, kullum a cikin faɗa ake da shi saboda saurin fushi da kuma saurin sakkowa, shi kuma ɗabi'arsa kenan. Na uku shine mai saurin fushi mai wahalar sakkowa. Wannan ya fi komai wahala a cikin mu'amala, a cikin mu'amala da mutane. Wanda duk zai mu'amala da wannan zai sha wahala, ko matarsa ce, ko babarsa ce, ko babansa ne, ko ɗan uwansa ne, ko uba ne yake da wannan halin ga 'ya'yansa, ko kuma uwa ce take ga wannan halin ga 'ya'yanta, ko miji ne yake ga wannan halin da matarsa, ko mace take da irin wannan halin ga mijinta, ko kuma ɗan uwa ne yake da wannan halin ga ɗan uwansa, ko maƙoci ne yake da wannan ga ɗan uwansa, ko aboki ne yake ga wannan halin da abokinsa. Ana shan wahala mutumin da yake da saurin fushi da wahalar sakowa. Yanzu nan za a yi masa abu ba daidai ba, amma fa kafin ya sako sai a yi sati 3, sai a yi wata guda ana lallashinsa. Kuma abin da aka yi masa ba wani abin a zo a gani ba ne, amma kuma ya dinga jan abin, ya dinga jan abin, ya dinga mita, ya dinga surutu, ya dinga faɗa, ya dinga fushi. To wannan yana da wahalar sha'ani. Sannan na huɗu, wanda yake da wato kafin ya yi fushi ana daɗewa, shine ake kira wato bati'ul gadab amma sari'ul fai'i. To duk a mutane ba mai daɗin mu'amala irin wannan. Wato kafin ka fusata shi za a daɗe, amma kuma in ya fushin kuma nan da nan sai ya sauko. Gashi yana daɗewa bai fushi ba, amma yana da saurin saukowa. Wannan a cikin mutane dangane ga ɗabi'a fushi ba wanda ya fi shi sauƙin mu'amala. Domin za a daɗe ana masa laifi, ana masa ba daidai ba, duk zai shanye. Kuma in ka fusata shi ma ba zai daɗe ba zai sauko. Sai ka daɗe baka fusata shi ba, kuma ka fusata shi da an ba shi haƙuri, da an lallashe shi, da an ja masa aya ko hadisi, za ka ga ya sauko nan take. To wannan su ne mutane wato dangane ga saurin fushi da saurin sakkowa, da kuma nisan fushi da nisan sakkowa, da saurin fushi da saurin fushi da nisan sakkowa, da kuma nisan sakkowa da saurin fushi. Saboda haka mun ji waɗannan su ne mutane guda huɗu.
Sai kuma yake bayani akan to me yake kawo saurin fusata da ɗaukan zafi a magana ko a aiki, wanda yanzu kusan ɗabi'a ce nan da nan sai kaga an yi fushi, an kama faɗa, an ka fara rigima, an fara sare-sare, an fara kashe-kashe, an fara ƙauracewa juna, an fara faɗan maganganun da babu hankali, ba hikima, ba dabara, ba basira a ciki. Al-Imam Ghazali yake cewa daga cikin dalilan da suka fi kawo saurin fushi akwai azzah, shine ji da kai, da ji da girman kai, da kuma yawan kakaci, da yawan wasa, da izgili, da kuma aibanta mutum, da yawan jayayya da gardama da musu, da yaudara, da tsananin kwaɗayi. Waɗannan duk sukan jawo mai wannan ɗabi'a wato ya fushi, da ya nemi abin da ba nasa ban ba a bashi ba sai ya fushi. To sannan ya faɗa, suka faɗi, malamai suka faɗi abubuwa guda 12 da suke taimakawa wajen maganin fushi. Abubuwa guda 12. Na farko shine wanda aka jarabce shi da saurin fushi da kuma rashin sakkowa da wuri, wanda mun ce shi yafi kowa wahala a cikin mu'amala. Dama ba a hana ka kai fushi ba, amma in ka yi fushin ana so ka sako da wuri. Shine ya ce na farko wanda aka jarabce shi da wannan, wato ga abin da ake so ya aikata. Na farko shine ya ambaci Allah, ya ce bismillah ko a'udhu billah, ko kuma ya yi wato ya ambaci Allah. Ambatan Allah yakan sa fushi ya sako. Shi Allah ya ce wa dhkur rabbaka iza nasita. Ikrimatu ya fassarta iza nasita ɗin nan a iza gadibta. Idan ka yi fushi sai ka ce bismi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sannan kuma in mutum ya yi fushi, kamar yadda wasu mutane suna faɗa sun tada jijiyoyin wuya ana ta fushi, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce na san wata magana ko wata kalma ko wata jimla da zai faɗe ta wancan da ya fushin yake ƙoƙarin sai ya cutar da ɗan uwansa, da zai faɗe ta da ya sace, da ya sakko, da ya huce. To saboda haka aka gaya masa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sannan na biyu, idan mutum ya fushi ya tuttuno, ya maza ya tuttuno hadisai da kuma falala da aka yi akan haɗiye fushi da afuwa da juriya da ɗauke damuwa. To saboda wannan lada da zai samu, mutum sai ya haƙuri cewa ba sai ya ɗau fansa ba, ba sai ya ce ba sai ya aikata wani abu ba, sai ya haɗiye fushin. Wal kadhimin al ghaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. An ce wata rana Sayyidina Ali yana da wani bawa, sai bawan ya ɗauko ruwa ya zo zai, ko kuma baiwa ce ko bawa ne, sai ya tuntuɓe kawai sai ya zuba wannan ruwan ko abincin a fuskar Sayyidina Ali. Sai Sayyidina Ali ya miƙe zumbur, sai bawan ya ce wal kadhimin al ghaiza, masu haɗiye fushi. Sai Sayyidina Ali ya huce. Sai ya ce wal afina anin nas, masu afuwa ga mutane. Sai ya ce na yafe ma. Sai ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Sai ya ce na ‘yanta ka. Akwai wani mutum da yake son a shigar da shi wajen Sayyidina Umar, ya je ya gana da shi a majalisa. Aka yi masa hanya ya samu shiga. Ashe so yake ya je ya tsokano rigima. Da ya shigo majalisar sai ya zo yake cewa Sayyidina Umar, wato baka mana kyauta ko baka mana hukunci da adalci. To kaga wannan kuwa sai ya sa Sayyidina Umar ya fushi, sai ya miƙe. Yana miƙewa sai wani sahabi ya ce khuzul afwa wa amul bil urfi wa arid anil jahilin, haza min al jahilin. Sai ce Allah ta'ala ce wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama ka riƙi sanannen abu, ka yi afuwa, ka kau da kai daga jahilai. Sai wani sahabi ya ce wannan kuma yana cikin jahilan. Sai Sayyidina Umar ya fici, ya sauko, ya huce, ya kuma wato yi sa aka yi wannan mutumin kyauta duk daga abin da ya zo ya masa. To kaga wannan wato misali ne na tintintini akan abin da zai faru na lada ga wanda ya haɗiye fushi. Sannan mutum ya tsorata kansa, wancan falala zai hango, wannan kuma ya tsorata kansa daga ƙudurar Allah a kansa da kuma shi abubuwan da Allah ya yi wa Allah, wani da ba don Allah yana yafiya yana kau da kai ba, to in ya kama mutum, mutum ba yadda zai ya shiga uku ya lalace. Saboda haka sai ka ga cewa to meye ma na tsaya wannan duniya, kwana nawa ne, shekara nawa ne, Duniya za ta ƙare. Saboda haka sai mutum ya kau da kai, sai ya haƙuri, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya ji kan ɗan uwana Musa, an cutar da shi fiye da haka, ya haƙuri. To sannan mutum sai na huɗu shine mutum ya tsoratar da kansa ƙarshen ƙiyayya da gaba da kuma zage dantse da ake yi domin rigima da zage-zage, cewa ƙarshe dai in amma an gama zage-zagen, an ci mutuncin, an ɓata wa juna rai, ƙarshe fa duk an gama zagayen, an gama fushin, an gama komai, zuwa za a haɗu a sake shiryawa. To me amfanin wannan? To sannan na biyar, mutum ya yi tunanin yadda surarsa take canzawa idan ya fushi. Kaga hancin mutum ya mummurɗe, idonsa ya zazzaƙulo, kumatunsa ya kaza, idonsa ya yi ja, kaga jijiyoyin wansa sun tashi. Da za a nuna maka kai a madubi ko a maka bidiyo a lokacin da kai fushi, sai ga wata irin sura ce ta kare, irin mai haushin nan, irin mai kai farmakin nan. Haka za ga mutum ya zama wani irin mutum, nan da na halittarsa ta canza saboda ya yi fushi, yana faɗan maganganu. Wallahi da za a yi maka hoto ko a maka bidiyo lokacin da kai fushi kake ta kai farmakin zage-zage, za kai kanka sai ka yi tunanin kamar ba kai ba ne. Sannan na shida, mutum ya yi tuntuntuni cewa to wai fushin nan ma fa wani abu ne da Allah ya kaddara zai faru, kuma ya riga ya faru. To me amfanin fushin? Saboda haka tunda da ya riga ya faru, kuma in kai fushin ba gyaruwa zai ba. In magana za a faɗa riga an gaya ma, in aiki za a faɗa riga an aikata ma, in haƙƙinka za a shiga an riga an shiga. To shin fushin zai gyara abin ko ba zai gyara ba? In ka ga ba zai gyara ba, kawai sai kai haƙuri da fushin, ka bar shi kawai, ka bar wa Allah. Sannan idan duka za ka kai lokacin da kai fushi, to dukan nan kana da tabbas ba zai kai ga kisa ba ko lahani ba. Sannan faɗa magana za ka faɗa, shin maganan nan ba za ka faɗo daga baya ka zo ka yi nadamar me yasa ka faɗe ta ba, ka zo kana tuntuntunin ina ma baka faɗa ba ko ina ma baka yi ba, ko ma ka zo kana nadama? Mafi yawa kuma waɗanda suka yi fushi suka yanke hukunci a cikin fushin, idan sun warware kuma zuwa suke daga baya suna yin nadama akan abin da suka yi ko suka faɗa ko suka aikata. Sannan na takwas, ya tuntuntuni cewa ita fa zuciya takan karkace ta kuma jawo wa mutum yadda zai zama wato ya yi abin da ba zai iya gamsuwa da shi bayan ya wuce daga fushin ba, kamar kisan kai, kamar cin mutunci, kamar saki, kamar sara. Sai ka je mutum yana cewa wallahi fushi ne ya ɗauke ni. To fushi ya ɗauke ka, ya ajiye ka mana. Yasa aka ce kawai kai shiru. Za mu faɗa abubuwan da mutum zai yi idan wato fushi ya dame shi. Wannan ilaji ne wato na abin da yake zai rage fushin. Sannan mutum ya nemi tsarin Allah, ya karanta Alƙur'ani, ya yi alwala, in yana tsaye ya zauna, in yana gurin ya tashi ya bar guri. Sa aka ga ana faɗa sai a ce kai bar gurin. Sannan ɗaya ya tafi, to shaiɗan da yake ziga wancan cewa yanzu kama kai za a zaga, kama kai zai ci wa kwala, kai zai gaya wannan magana, gaskiya ma an rena kai. Ga mutum ya rugo da gudu ana riƙe shi, na ƙyale ku bani, kuma ya ta faɗan maganganu, wallahi sai na kashe ka, wallahi sai na ji, kuma yana faɗan maganganun da da mutum zai mutu kuma a zo a kamo shi a ce shi ne ca zai, wallahi shi bai ma san ya faɗa ba. Sannan ya tuno da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da irin cutarwa da Qurayshawa suka yi masa da maƙiya, amma aka nemi ya musu la'anta ko ya tsine musu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kau da kai. Shi sa Allah ta'ala ce fa'fu anhu wastaghfir wa shawirhum fil amri wa idza ma ghadibu hum yaghfirun. To sannan kuma wato mutum ya dinga yawan karata Alƙur'ani da tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da tarihin magabata na ƙwarai, ta nan zai gane wato amfanin haɗiye fushi da kuma kau da kai gare shi. An ci Annabi ya ce ba Annabi Isa kakai fushi, sai ce gaskiya la astati'u alla aghdaba wa inna ma ana bashar. Sai ce gaskiya ba zan iya juriya in ƙi yin fushi ba, ni fa mutum ne, ba da za ko mutum ya ƙi yin fushi. A ci iya ya rawaito wannan. Sai ce to kada ka tara kuɗi. Sai ce to wannan kam zai iya yiwa, amma dai fushi ba zan iya cewa ba zan fushi ba. To kuma da ba fushin aka hana ba, zartar da aiki ko hukunci ko magana ko faɗa. In kai fushi ka faɗi magana, to a nan nadama take, ko kai fushi ka aikata wani aiki.
An ce Zulƙarnain a rawaito daga gare shi ya gamu da wani daga wani mala'ika da cikin mala'iku, sai ce allimni ilman azdad bihi imanan wa yaqinan. Ya ce wa mala'ikan, koya min wani ilimi da zan ƙara tabbatuwa da imani da shi. Sai ce la ta gaza, kada kai fushi. Dama fushi an fi samunsa daga masu mulki da manya. Ce fa inna shaytana aqdaru ma yakunu ala ibn adama hina yaghdabu. Domin shaiɗan ya fi samun nasara akan ya juya mutum ko ya bashi mummunar shawara a lokacin da ya fushi. Domin mai da fushi kamar haɗiye fushin ne. Saboda haka yake cewa faruddal gadaba bil kazimi, kamar yadda fushi ta hanyar haɗiyewa, wa sakinhu bitu'udati, kuma ka kwantar da shi, wato ka lafa masa ruwa, ka kautar da zafinsa ta hanyar wato bi a sannu. Ici iyaka wal ajala, sannan na jan kunnenka ka daina yin abu da gaggawa. Fa innaka idza ajilta akhta'ata. Idan kana yawan gaggawa a aiki za ka yi ta samun kurakurai wanda zai sa ka rasa wani rabonka. Wa kun sahalan layyinan, kuma kasance mai sauƙin hali, mai taushin hali, lil qaribi wal ba'idi, ga na kusa da na nesa duka nuna musu hali mai kyau. Wala takun jabbaran anida, kakka zamo jabberi, wato mai girman kai kuma mai tsaurin ido. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, inda Allah ya ce idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗe da wacce tafi kyau. Sai ce Asabar inda gadab. Wannan a dunkule shine mutum ya dinga yin haƙuri, ya daina zartar da abin da ya a cikin fushi. Wal afu inda isa'a, in an munana maka ka yafe. Yace fa iza fa'alu asamahumullah, duk wanda suke aikata wannan to Allah ta'ala zai tsare su, wa khada'a lahum aduhum, zai sa maƙiyansu ma su karyo su saryo. Domin lokacin da mutum ya fushi yana ta gaya maka maganganu na ran marasa mutunci, ka kau da kai ka ƙyale shi, to duk ranar da kuka haɗu za ga shi yake sunkuyi da kai, domin shi abin kunya da yake son a kawo masa da kai, kai baka ce ƙala ba, balle a ce ka ce ko ka rama ko kai ka fara. Haka nan Abdullahi dan Mas'ud yana cewa unzuru ila hilmin rajuli inda ghadabi, za ku auna haƙurin mutum ne da juriyarsa a lokacin da ya fushi. Wa amanati inda tsama'ihi, za kuma ku gane amanan mutum a lokacin da yake sa ran abu, ma'ana mutumin yake talaka a bashi ajiyar kuɗi. Kaga a nan za ka gane wato idan mai cin amana ne, nan da nan za ga ya cinye. Yace wa ma ilmuka bi hilmihi, ta kaka za ka gane mutum mai juriya ne idza lam yaghdab, idan bai yi fushi a gaban ka ba. An ce kana son kai doguwar tafiya da mutum, to fusata shi, ka ga ya yake yin an fusata shi. In ka ga cewa an fusata shi yana mayar da raddi cikin nutsuwa, to wannan abokin tafiya ne. Zaid bin Amr bin Nawfal lokacin da ya fita zuwa Sham yana tambaya game da addini kafin bayyana addinin Musulunci, sai ya ce sai ya gamu da wani masani daga cikin masana na Yahudawa, sai ya tambaye su game da addininsu. Yace mai yiwuwa in ka bani labari in shiga addininku? Sai ya ce a'a, la takunu ala dinina hatta ta'khudha bi nasibika min ghadabillah. Sai ya ce a'a, ai mu addinin ba a shigowa har sai mutum ya zama ya samu wani rabo daga fushin Allah. Wato yake gaya masa Yahudawa waɗanda su ne al-maghdubi alaihim. Sai Zaidu ya ce afirru, ai ma afirru illa min ghadabillah. To ai ni abin da ya koro ni ma daga garinmu yasa na ban namu addinin dan kan gamu da fushin Allah ne. Da kuma zai zo in shiga addinin da kafin ma ka shiga an yi fushi da kai. Urwatu bin Zubair yake cewa maktubun fil hikam, rubutacciyar magana ce daga masana hikima. Ya Dawudu iyyaka wa shiddatal ghadab, ya kai Dawud ka nisanci tsananin fushi, fa inna shiddatal ghadabi mafsadatu li fuadil hakimi, domin tsananin fushi yana ɓata zuciyar mai hikima. Ba za ka iya zama mai hikima ba idan kana amfani da fushi. Mujahid ya ce Ƙala Iblis la'anahullah, Iblis ya ce, ma ajazani banu Adama, ya ce ‘yan Adam wato ba za su iya gajiyar da ni ba, falam yi ujizuni, sannan ko ba za su iya gajiyar da ni ba a cin abu uku. Za sakir ahaduhum akhazna bi khizamatihi fa qudnahu haisu shi'ina. Yace idan dai mutum yana shan ƙwaya ko yana shan kayan maye, to za mu karɓi raga masa mu ja shi inda muke so. Wato sheɗan yana son mashayi, yana son ɗan ƙwaya. Shi yasa mafi yawan laifuffuka za ka ga sai an sha ta ake yi. Mafi yawan waɗanda za ga suna yin magana babu hankali, babu tunani, babu lissafi, ko suna yin wasu ayyuka da ba tausayi, ba rahama, ba jin ƙai na ƙeƙashewar zuciya, za ka ga mafi yawansu 'yan shaye-shaye ne. Sai an yi shaye-shayen ake iya yin ta'addanci. Ice haka nan wa iza gadiba qala bima la ya'lamu wa amila bima yandamu. Haka idan mutum ya yi fushi zai faɗi maganganun da bai san su ba, kuma zai aikata aikin da daga baya zai zo yana nadama. Sannan na uku, nubakhiluhu bima fi yadayhi wa numannihi bima la yaqdiru alayhi. Sannan za mu sa masa rowa akan abin da yake da shi, ko mu sa masa gurin abin da ba shi da shi. Wato sheɗan zai wa mutum ɓarna ta ɓangarori guda uku. Ɓarna ta farko da sheɗan zai wa mutum shine ya sa shi ya zama ɗan shaye-shaye. Da ka shiga harkar shaye-shaye, to ka ɗauki lasisin rayuwarka, ka ɗauki ragamar rayuwarka, ka ɗauki remote control ɗin rayuwarka, ka miƙa wa sheɗan. Domin mafi yawan laifuffuka sai an bugu ko an sha ake yin su. Sannan na biyu, idan kana da saurin fushi, to sheɗan zai angiza ka, ka dinga faɗan maganganun da bai kamata ba, kana aikata ayyukan da ba su kamata ba. Sannan na uku, sheɗan zai sa maka rowa wa kanka. Wani yana da arzikin da shi kansa bai ci ba, balle kai ka sa ran za ka ci. Shi kansa bai sha ba, balle kai ka sa ran za ka sha. Shi kansa bai amfana ba, ta ɓangaren iyayensa ba su amfana ba, matansa, ‘ya'yansa, danginsa, abokansa, maƙotansa, ‘yan uwansa musulmi, addininsa, ƙasarsa, yankinsa, ba wanda ya amfana da arzikinsa. Saboda haka na hannunsa ya hana, sannan kuma yana burin ya samu wanda ba zai wasu daban. To har ya mutu bai ci na hannunsa ba, ko bai daina neman abin da ba zai samu ba. Umar ɗan Abdulaziz ya rubuta wa gwamnoninsa, ko ɗaya daga cikin gwamnoninsa, ya ce, La tu'aqib Allah tu'aqiba inda ghadabika. Duk hukuncin da za ka yi, ko alƙali ne aka ce idan yana cikin fushi a ɗaga shari'ar. Sai wani ya zo ya fusata alƙali, ko ga alƙali a fusace, sai ya ce a ɗaga shari'a, dan wanda duk ya je gamu da fushin alƙali, to ya shi ma sun zai sha mamaki. Alƙali an ɓato masa rai a gida, ko alƙaliya ta je mijinta ya mare ta, ta taho kotu. Kai ka san duk wanda ya rashin sa'a ya faɗo wannan shari'ar, wato zai gamu da gamansa. Kawai kowa zo ɗaure shi za ta. To shi yasa ake so in alƙali ko alƙaliya ta yi fushi, to a ɗaga shari'ar. Wai za ga zifta ala rajulin fa habishu, ice idan kai fushi da mutum, to ka ɗan jira shi, ka ɗan jinkirta shi. Fa za sakana gadabuka fa akhrijhu. Ko ɗanka ne ya fusata ka, sai ka ce a je a aje shi, a ɗaure shi ko a rufe min shi. Daga baya na san me zan yi. Kakka yanke hukunci a wannan lokacin da kake cikin fushi. Ɗan ba shi dama, ɗan ba shi lokaci, sai ka huce, sai ka ga abin da za ka yi. Za sakana ghadabuka fa akhrijuhu fa aqibhu ala qadri zambihi wa la yajuz 15 saudan. Ce ko za ka masa bulala kar ta wuce 15. Ja'faru Sadiq yana cewa babu wata aya Alƙur'ani da ta tattaro dukkan wasu halaye masu kyau da ake so ɗan adam ya iya kamar wannan aya ta 199 cikin suratul Araf, khuzul afwa wa amur bil urf wa a'rid anil jahilin. Ice malamai sun ce innal akhlaqa salasatu, domin su ɗabi'u guda uku ne gwargwadon ƙarfin mutum. Akwai aƙaliyatun, akwai shahawaniyatun, akwai gadabiyatun. Akwai wato ɗabi'a ta hankali, akwai ɗabi'a ta sha'awa, akwai ɗabi'a ta fushi.
Ita ta hankalin ita ce hikima wanda ke sa mutum ya yi umarni da abin da ya dace. Ita kuma sha'awa ɗin nan a ɗabi'a ta shine kamewa. To daga nan ne mutum wato zai yi haƙuri da ɗan kaɗan da ya samu ba tare da ya zarme wajen wato sare akan abin da ba shi da shi ba. Ita kuma ta fushi shine shaja'a, shine kau da kai daga jahilai. Haka ne yake cewa algadabu miftahu kulli sharr. Idan mutum ya zama mai ɗabi'a saurin fushi ne kuma da yanke hukunci a cikin fushin, to zai iya yin hukuncin da zai buɗe ƙofar dukkan sharri, ko zai iya ɗaukan matakin da zai buɗe sharri ta kai ga kisan kai ko rabuwa ko abin da ya kama da haka. Imran bin Musa al-Mu'addib yana cewa qala ba'dul hukama kama anna al-ajsama ta'azumu fil aini yawm ad-dabab wa kazalika ya'zumu zambu inda al-ghadab. Yace kamar yadda jiki yake girma a ido a lokacin da ake wato abin nan a lallaki na ruwa, to haka nan kuma wato zunubi yake girma a lokacin da mutum ya fushi, wato abin da zai aikata ba kyau. Shi yasa ake gudun fushi ɗin. Malam Mawardi yake cewa kana ba'dul muluki idza ghadiba ulqiya indahu mafatihu turabul muluki fa yazulu ghadabuhu. Wato akwai wani sarki da aka yi daga cikin sarakuna, idan ya fushi to sai a ɗauko makullai na wato a mulki, waɗanda wato kamar abubuwan mulki da yake mulki da su, ko a ce baitul mali, ko sai a zube a gabansa. Don ya kalli wannan sai fushin ya ragu. Wato ana nuna masa kana fa da abin da zai sa ba za ka yi fushi ba. Wanda yake da wannan kayan ko yake da wannan dukiya ko yake da wannan mulkin, ya zai bari wani ya zo ya sa fushi fushi har ya sa ya kasa jin daɗin kuɗin ko ya kasa jin daɗin mulkin ko ya kasa jin daɗin dukiya? Mai ce an rubuta a Taura, ya kai ɗan adam, ka ambace ni lokacin da kai fushi, ka tuna ni lokacin da kai fushi, ni ma zan tuna ka lokacin da na yi fushi. Imam Ghazali yake cewa daga cikin abin da yake nuna cewa fushi yana cikin ɗabi'a da in yayi yawa kuma ba a yi shi akan daidai ba, wato ici fushi akan gaskiya da fushi akan abin da ya kamata, mun ce wannan babu laifi. Yace to idan ba a yi shi ba, wato yakan zama ya cutar da mai yinsa. Ibn Qayyim yake cewa mutane sun shiga wuta ta ƙofofi guda uku. Ƙofa ta sha'awa wacce ta jawo wa mutum, ƙofa ta shubaha wacce ta jawo wa mutum shakka a cikin addinin Allah, da kuma ƙofa ta sha'awa wacce ta jawo mutum yake gabatar da son ransa akan ɗa'a ga Allah da abin da Allah zai yarda da shi, da kuma ƙofar fushi wacce ta jawo mutum yake shiga cikin haƙƙin mutane da yanke hukunci ba tare da nutsuwa ba. Wani shashin mai hikima ya ce wa ɗansa, ya kai ɗana, hankali baya tabbata lokacin da mutum ya fushi, kamar yadda wato rai baya tabbatuwa a lokacin da wato za a ɗauki ran mutum. Haka wani yake cewa wanda ya biye wa sha'awarsa, ya biye wa fushinsa, to waɗannan biyun za su ja shi zuwa wuta. Wani kuma yana cewa fushi akan abin da mutum bai mallaka ba gajiyawa ce, akan kuma abin da ka mallaka zargi ne. Wani kuma yana cewa ina jan kunnenka game da buwaya ta fushi, domin da kake jin kayi fushin nan ka buwaya, ƙarshe aikin da zaka aikata ko maganar da zaka faɗa kuma ta jawo maka ƙasƙanci. Haka ne yake cewa na ja kunnenka da fushi domin zai kai ka zuwa ga ƙasƙancin neman ba da hanzari da ba da haƙuri. Mafi waɗanda suke yin fushi kuma ya ga sun sako kuma sun ƙasƙanta suna ta ba da haƙuri. Da ko ya yi fushi yana ta faɗa, sai an zo ana an ya sako kuma ka ji yana cewa dan Allah ka yi haƙuri, wallahi fushi ne. To yanzu gashi ka zo ka ƙasƙanta kana ba da haƙuri, kuma da ka yi fushi kana jin izza. Wani yana cewa ku nisanci fushi domin fushi yana ɓata imani Kamar yadda guna take ɓata zuma, aka ɗauko abu mai ɗaci aka zuba a cikin zuma, sai ka ji zaƙin zuma ya salance ta koma mai ɗaci saboda an zuba mata guna ko an zuba mata maɗaci. Malam Hassan Basri yake cewa daga cikin alamar musulmi ƙarfi a cikin addini da kuma harama a cikin taushi da imani da kuma yaƙini da ilimi da kaifin hankali da bawa dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa da kuma tsaka-tsaki a cikin wadata da kwalliya da jure ma talauci da kuma kyautatawa a lokacin da mutum yake da ƙudura da haƙuri a cikin tsanani, kuma kai ya bari fashi ya rinjaye shi, sannan kuma kai ya bari kishin ƙabilanci ya karkatar da shi, kuma kai ya bari sha'awa ta rinjaye shi, kuma kai ya bari cikinsa ya kunyatar da shi, ka kuma ya bari wato kwaɗayinsa ya zuba masa da mutunci, kuma kai ya bari niyyarsa ta taƙaita zuwa ga aikin alheri. Ya taimaki wanda aka zalunta, ya ji ƙarar rauna, kada ya zama mai rowa, kada ya zama mai albazziranci, kada kuma ya zama mai yin afuwa idan an zalunce shi, sannan kuma mai kau da kai ga jahilai. Wannan duk shawarwari ne masu kyau. Kun ga ake kenan malamai sun kalli abubuwa guda takwas da suka ce su ne ya kamata su zama shawarwari ga wannan. Daga cikin cutarwa fushi, yughdibu ar-rahman ar-rahima wa yurdi shaytan ar-rajima. Fushi yana fusata Allah. Mutum yana fushi, yana zage-zage, yana cin mutunci, yana faɗa, yana kisan kai, yana saki, yana ɓarna, to wannan fusata Allah yake, kuma yana son shaiɗan, yana son wannan. Shi yasa da an yi fushi sai ya zo gurin, sai ya ce kakka tsaya, ka ji fa ya zage ka ɗaya, rama biyu. To tunda ya fi ka, kai masa duka, ɗauko wuƙa, ɗauko takobi, ɗauko gatari, ɗauko adda, caka masa, harba masa, sai ga mutum yana ta yi. Wani ya ce haƙuri alaihi ashaddu wa as'abu min mujahadatil adu. Wato yin haƙuri shine mafi tsanani, mafi wahala daga jayayya ko kuma daga jihadi ko kuma daga gogayya da maƙi. Kuma fushi in ya fushi yakan kai zuwa ga yanke zumunta da kuma ɓata alaƙa tsakanin dangi. Kuma fushi yana haifar da hassada, yana haifar da ninkufurci, yana kuma kawo da tawaya addini ga mutum kamar mahaukaci. Daga nan mutum kuma sai ga yana ba da hanzari, yana nadama, bayan kuma lokaci ya riga ya ƙure, wataƙila ya kisan kai ko ya saki matarsa saki na uku, sai ɗora hannu a kai ya fashe da kuka, a karama kalla wallahi ɓata min rai ta fushi, wala fushi ne na sake ta. To ya za a yi tunda ka yi fushi ka fa sake ta? Sannan mutumin da ya fushi mafi yawa za ka ga baya jin wa'azi. Wani sai ka ga in ma kai ma wa'azi sai kai maka naushi, ko in ka zo rabawa ma sai ka ga faɗan ya koma da ɗan rabo. Kuma yana yin tasiri akan jikin mutum. Wani za ka ga in ya fushi nan sai jininsa ya hau, ko ka ga zuciyarsa ya haɗi zuciya, da Bahaushe ke haɗi zuciya, heart attack, ya haɗi zuciya ya mutu. Da yake Bahaushe shi gani yake haɗiyar zuciya ake a mutu. In ya ka faɗi ka mutu, shi da yake ba shi da heart attack sai ce wallahi haɗiyar zuciya ya faɗi ya mutu. To wani abu aka yi maka sai ka haɗiye zuciya ka sai ka faɗi ka mutu. To waɗannan duka in muka duba za mu ga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta karantar da mu wannan. In muka duba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za mu ga abin koyi da yawa na yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama mai juriya, ya zama mai kau da kai, ya zama mai haƙuri, ya zama mai yana cewa allimu wa yassiru wala tu'assiru wa iza ghadiba ahadukum falyaskut. Yace ku sanar da mutane, ku sauƙaƙa musu, kar ku tsananta musu. Idan ɗayan ku ya fushi to ya shiru. In mutum ya yi fushi ya shiru. Wata rana Abdullahi ɗan Mas'ud ya rawaito mana cewa wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulallah, haƙiƙa na kan makara ban zo sallah asuba ba, saboda akwai wani limamin mu da in ya mana sallar isha da ka tafi gida ka kwanta bacci, to sai gari ya waye zaka tashi, sai maka Bakara da Ali Imrana. Ni to sai mutane su gaji su kasa fitowa asuba. Inni la ata'akharu an salati fil fajri mimma yutilu bina fulanun fiha. Wannan yana tsawaita mana sallar, wato abin nan a sallah, shi yasa muke jinkiri ba ma zuwa da wuri.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fushi. Wani yake cewa fa gadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ra'aituhu gadiba fi mawdi'in, ban taba ganin annabi yayi fushi a wani guri ba irin wannan fushin. Wa kana ashadda gadaba minhu, wanda naga yayi fushi kamar wannan ranar. Sai ce ya ayyuhan nasu inna minkum munaffirin, akwai masu koran mutane a cikin ku. Man amman nasa falyatajawwas, wanda zai wa mutane limanci ya takaita. Fa inna khalfahu ad-da'ifa wal kabira wa zal hajij, domin a bayansa akwai mai rauni, akwai mai shekaru, akwai mai buƙata. Tara annabi alaihi salatu wasallam na Aisha, nakan gane idan kin yi fushi, na kuma kan gane idan kin yarda. Tace ta yaya kake gane ya Rasulullah? Yace idan wato kin kasance a yarje kike, in za ki rantsuwa sai ki dinga wa Rabbi Muhammad. Idan kuma kin kasance a cikin fushi kike, in kin ta sai ki dinga wa Rabbi Ibrahim. Tace haka ne ya Rasulullah, amma wallahi sunanka kawai na ƙaurace ma, kai kana zuciyata kenan. To haka nan za mu ga irin waɗannan hadisai suna nan da yawa, wanda mutum sai ya karanta sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai gani a aikace da mawaƙif da yawa. Har ma wani ya rubuta littafi ya tattara hadisai inda aka ɓata annabi sallallahu alaihi wasallam rai, yayi fushi kuma ya sako daga fushin, bai yi wani hukunci a cikin fushin ba, ya bar wa Allah, don ya koya mutane cewa ba fushi kwata-kwata aka hana ka ba, abinda aka hana ka shine kada ka zartar da wata magana ko wani hukunci a lokacin da kai fushi. Yana cewa innal ghadaba min ash-shaytan wa inna ash-shaytana khuliqa minan nar. Shi fushi in yayi yawa daga shaiɗan ne, shi kuma shaiɗan halicce shi ne daga wuta. Wa inna ma tutfa'u naru bil ma, kuma ana kashe wuta ne da ruwa. Fa iza ghadiba ahadukum falyatawadda, idan ɗayan ku fushi ya masa fushi ya tashi je ya alwala, sai ka ga wannan fushin ya ragu. Wanga wannan duka saƙonni ne da suke nuna mana yadda mutum zai sarrafa kansa, ya sarrafa yanayinsa a lokacin da ya fushi. Kamar wato hadisin da ya ce istabbara julani inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane sun yi faɗa, suna ta faɗan maganganu, wannan ya faɗa, wannan ya rama, wannan ya faɗa, wannan ya rama. Wa nahnu indahu julusu, mu muna nan a zaune. Wa ahaduhuma yasubbu sahibahu mughdaban faqad ihmarra wajhuhu, ɗayan yana ta zagin ɗan uwansa kuma ya yi fushi, fuskarsa ta yi jajajir. Sai annabi yake cewa inni la a'lamu kalimatan law qalaha la zahaba anhu ma yajidu. Akwai wata kalma da na sani da zai faɗe ta, wannan wato ruruwan fushi da ke cikin zuciyarsa zai wuce. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai wani mutum ya ce masa baka ji abin da sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ba? Sai ke ce ai ni ban haukace ba. To kaga kenan kuma a ce Alƙur'ani za mu ga gurare da yawa ana faɗa mana waɗanda fushin Allah ya sauka a kansu, da lazumin fushin shine Allah zai ƙona su, kamar al-maghduba alaihim, wanda suka yi karatu ba su yi aiki da shi ba, na Yahuda da Allah ya fushi da su da makamantansu. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, Allah ce sun dawo da fushin Allah a kansu. Wa ba'u bi ghadabin ala ghadabin, sun komo da fushi akan fushi, wal kafirina azabu muhin. Wa ba'u bi ghadabin min Allah dirbat alaihimul maskanatu, sun dawo da fushin Allah a kansu, an ɗora musu ƙasƙanci. Man la'anahu Allahu wa ghadiba alaihi, wanda Allah ya la'ance shi sannan ya fushi da shi. Ha gani, kulu min tayyibati ma razaqakum wala tatghaw fi fa yahilla alaikum ghadabi. Ku ci daga abubuwan da muka azurta ku, kada ku yi wuce gona da iri a cikinsa, sai fushi na ya sauka a kanku. Wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa. Wanda kuma duk fushi na sauka a kansa to fa ya rikito, ya faɗo ƙasa, ya halaka. Waɗannan ayoyi da makamantansu duk suna nuna mana wato irin illar fushi. Shi yasa lokacin da Annabi Musa ya fushi, kaga sai ya aje wannan, walamma raja Musa ila qaumihi ghadbana asifan. Annabi Musa ya zuwa ga mutanensa ya yi fushi, yana cike da fushi. Amma Allah ya ce walamma sakata an Musa al-ghadabu akhadha al-alwaha. Lokacin da ya fushi kaga ya aje, ya jingine wannan attaura, amma da ya fushin ya tafi sai kuma ya ɗauko ta ya ci gaba da karantawa. Faraja Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Wani asifanta Adamu Musa da wato yayi fushi lokacin da ya ga Banu Isra'ila Sun koma shirka, suna bauta ɗan maraƙi. Wanda irin fushin da ake so kenan, a taɓa Allah kai fushi, a taɓa musulunci kai fushi, a taɓa addinin Allah a fushi, a taɓa ka ka kau da kai. Amma in an taɓa addinin Allah sai da ƙarfinka ya ƙare. Haka ji an ce ba a fushi ka ɗauka a akwai inda ake fushin har ma a je a yi ta ta ƙare. An taɓa Allah ko an taɓa manzansa ko an taɓa musulunci sai ka nuna fushi. Amma kai aka taɓa sai ka kau da kai, ka bar wa Allah kawai, sai ka ga Allah ya saka maka cikin gaggawa. Muna fata Allah ya samu dace, Allah muna muwafaƙa. A za mu ɗan buɗe layi ko 'yan mintuna ne, muna kan layi. Wannan babi ne mai faɗi, mai yawa, kuma mai mahimmanci, musamman yanzu da mu da muke karɓan kisa-kisai na mutane da fatoyi da muke yawan ji. Za ga mafi yawa a tsakanin miji da mata, tsakanin ɗa da uba, tsakanin maƙoci da maƙoci, tsakanin abokin hulɗa ko na siyasa ko na kasuwanci ko na malanta ko na ilimi ko na hulɗa ko na maƙota, sai ka ga nan da nan an yi fushi. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Sannu, kana lafiya?
Malam, barka da ƙoƙari, barka da yamma.
Sannu, da wa muke magana?
Sunana Muhammadu Ma'i daga jihar Bauchi.
To muna jin ka, Muhammadu Mahe.
To alhamdulillah malam, ina da ɗan tambaya guda ɗaya haka, irin ko zuwa biyu.
Eh, ɗaya dai kai ɗaya.
Akwai wanda idan ya yi fushi ko da sallama ka masa bai ansawa.
Sosai, ana akwai irinsu.
Yawwa, to kuma kamar ya mai da abin nitansa. To malam, idan har mutum yana da irin wannan, ya zama wajibi in ka masa sallaman ko kuma ba lallai ka masa ba?
Dama ai kai sallama aka ce, shi kuma ya amsa.
Na.
In kai sallama kai ka fita, shi in bai amsa ba bai fita ba. Ba ci aka kai masa sallama don bai amsa ba, ci aka kai masa sallama, shi kuma haƙƙinsa ya amsa. In bai amsa ba laifi na kansa, kai ka fita a gurin Allah da kai sallama.
To sai malam, tambaya na biyu.
Eh.
Malam, kamar yanzu ni har yanayi ko kuma wani abubuwa da ana irin rikici ko kuma wani abin da ina fushin. To amma idan na fita ko na bar wurin na kan samu relief, ko da da safe ne ko da daddare haka muka yi na dan kwanta dai haka, na kan tashi ma na manta abubuwan. Yau to shine tambaya na shi.
To ai kaga mun faɗa dama cewa idan kai fushi ana magana kai shiru. In kana zaune, in kana tsaye ka zauna, ko ka tashi ka bar gurin, ko ka ambaci sunan Allah, ko ka ɗauko Ƙur'ani, ko ka tada sallah, ko ka je ka yi alwala. Duk wannan yana kashe fushin, sai ka ga ka warware. Amma musamman barin guri yana da muhimmanci. Domin baka ga abin da za ka yi fushin ba. Yasa ga wani ko ya bari sai ka ga ya dawo da gudu. In shaiɗan ya sake zugo sai ga ya danno da gudu a ce ya dawo. Akwai wanda kamar dage yake, in kai faɗa da shi sai a yi so 10 ba a gama ba. To, saboda haka wannan. Alo?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke?
Allah ya kara malam lafiya da nisan kwana.
Amin, wane ne?
Kana tare da Alkasim Muhammad Sani Bangeli, Auyo Local Government, Jigawa State.
Alkasim wa?
Alkasim Muhammad Sani.
Muhammad Sani, to muna jin ka, sunan da yawa.
Gaskiya malam, na ji maudu'i da aka tattauna akan fushi, gaskiya ya ja hankali na sosai.
A daga ina kake kace?
Daga Bangeli, Auyo Local Government, Jigawa State.
Auyo, eh, muna jin ka.
Eh, masha Allah, gaskiya maudu'i da aka tattauna akan fushi, gaskiya malam ya ja hankali na sosai, kuma gaskiya na ji daɗi. Ya kamata a ce gaskiya 'yan uwana musulmai mu kasance masu haƙuri sosai.
Kai kana saurin, to kai an kasa mutane kashi huɗu. Akwai mai saurin akwai mai saurin fushi, akwai mai saurin sakkowa.
Gaskiya
Akwai wanda baya fushi da wuri ya baya sakkowa da wuri. Akwai mai fushi da wuri mai sakkowa da wuri, akwai mai fushi da wuri baya sakkowa da wuri, akwai mai sakkowa da wuri baya fushi da wuri. Kai wanne ne a ciki?
A gaskiya ni malam, alhamdulillah, gaskiya ni kan na yi fushi ana jima, kuma idan na yi fushin gaskiya ina yawan ina kowa da gaggawa saboda ban fiye dogon fushi ba gaskiya.
To haka ake so. Alo?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina wuni malam?
Lafiya lau, alhamdulillah.
An wuni lafiya.
Mun gode Allah.
A cikin daga kada.
A Abubakar, kana nan kalau?
Lafiya ne, ni daga aiki cewa na ana program ana tambayi. Na ban san maudu'i ba.
Ana maudu'i akan yadda fushi yayi yawa yanzu, faɗace-faɗace duk fushi ne, aikin daba fushi ne, sakin aure fushi ne, rigingimu. Muna duba fatoyin da aka yi mana a sati da kuma abubuwan da suka faffaru, sai mu gina program ɗinmu a kai. To sai muka fahimci wato mutane ba su gane ma meye ma'anar fushi ba. Wani yana yin, wani ba shi da fushin kwata-kwata, sai a yi masa wulakanci, a wulaƙanta addini, ba za a ga alamar fushi tare da shi ba saboda ɗabi'un fushin sun mutu.
Na'am. Na'am.
Wani kuma da an taɓa shi sai fushi, da an taɓa shi sai faɗa, da an taɓa shi sai mutum ba shi da kuɗi ko ba shi da mulki ko ba shi da ilimi, saurin faɗa.
Eh, na'am.
To wani kuma yana da control akan fushin, ya san a ina ake fushi, ya san ya ake yin fushin, ya san ya ake sakkowa, in an yi fushin ya ake yi.
Haka ne.
Akwai mai saurin fushi mai saurin sakkowa, wanda baya saurin fushi mai saurin sakkowa, wanda baya saurin sakkowa mai saurin fushi, da kuma wanda yake ba, wato haka dai mutane suka kasu kashi huɗu.
Na'am. Gaskiya ne. Masha Allah, to haka abubuwan suke ne malam, kamar da ka faɗa mutane daban-daban ne.
To kai a ina ka faɗo? Kai a ina ka faɗo?
Akwai wanda suna da saurin fushi ɗin. To mu ma an dai malam muka dan taba gaskiya tsakani da Allah.
Ai kowa yana taɓawa, ana nufin
Amma dai alhamdulillah, saboda muna yawan jin wa'azin malamai da kuma karatu. Abu na farko dai shine kada mutum ya yanke hukunci a lokacin da yake fushi.
ko magana ko aiki, eh.
To kuma a koda yaushe mutum ya dinga yin haƙuri yawa kawai shine magana kenan.
Mm. Eh, to yayi kyau. Mun gode. Alo?
Assalamu alaikum malam, barka da yini.
Wa alaikum salam, daga ina?
Maryam daga Gwandu malam.
To muna jin ki Maryam.
Malam, yau ana bayani akan fushi ko?
Eh. Muna jin ki.
Ai kowa ma yana da fushi malam, sai dai dauriya ta na wani.
Eh, dama ai shi sa aka ce kowa yana yin fushi. Ma mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ta'ala yana fushi wa ghadiballahu alaihi.
Eh,
Annabi yana fushi fa ghadiban Nabi sallallahu alaihi wasallama.
Allah Allah.
Ma abin da ake nufi, ya za ka samu control akan fushinka, ka zama dalilin yin fushin daban
Haka ne. Eh,
da irin saurin yadda mutane suke fushi. Akwai wanda baya fushi kwata-kwata, ko an taɓa Allah da manzansa da musulunci da kansa da mutuncinsa da addininsa da iyalansa baya fushi. Dalilan fushin sun mutu. Imamu Gazali ya ce wannan ba shi da amfani kwata-kwata a cikin al'umma.
Shi irin shi malam menene ma
Akwai kuma wanda da an taɓa shi sai fushi, baka yi masa komai ma zai kama fushi.
gaskiya haka. Na'am, da ɗaga sai ta kare.
Wani yana da ɗabi'a ta saurin fushi, saurin fushi, saurin fushi.
Wani ne ko abu kaɗan ya
To kuma in an yi fushin akwai sakkowa. To sakkowar ne ta sa aka kasa mutane kashi huɗu.
gaskiya.
Aka ce akwai sari'ul gadabi sari'ul fai'i, akwai bati'ul gadabi bati'ul fai'i, akwai sari'ul gaibi bati'ul fai'i, akwai kuma bati'ul gaibi sari'ul gadab.
Ah, mm, ah,
Shine aka ce a wajen mu'amala wanda ya fi sauƙin mu'amala, wanda kafin ya fushi zai daɗe, kuma in ya yi fushin zai sakko.
eh,
Wanda ya fi kowanne wahalar mu'amala, wanda nan da nan zai fushi kuma sai ya daɗe bai sako ba.
eh, ya gaskiya ya fi haka. Mm, haka wani malam mutane
Sannan wani da ya yi fushi yanzu zai fushi yanzu zai sako. Da ka taɓa shi zai fushi, ba ya da haƙuri, amma kuma kafin an jima ya huce.
gaskiya akwai ni nan, eh, nan da nan ne ya.
Wani kuma nan da nan zai fushi amma sai ya daɗe bai sako ba.
Ƙwarai akwai irin su ma.
Wani kuma za ka daɗe baka fusata shi ba, amma da ka ba shi haƙuri kuma in ya fusata sai ya haƙura. Alo?
Salamu alaikum.
Alaikum salam, daga ina?
Salamu alaikum.
Alaikum salam, daga ina muna ji?
Eh, daga Damaturu har zan yi Maman Musaddiq.
Hajara Maman Musaddiq daga Damaturu ko?
Eh, muna jin daɗin shirin ku malam, muna godiya.
To Maman Musaddiq, kina da saurin fushi ne?
A gaskiya malam akwai dai, ba laifi alhamdulillah.
Ba kya kai mangari?
A'a, ba na kaiwa.
To, ke ma ba a kai miki mangarin ko?
Masha Allah malam, mun gode, Allah ya saka.
To shikenan, muna godiya Maman Musaddiq.
Yawa sannu malam.
Alo?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Abubakar Alera daga jihar Kebbi.
Abubakar Aleda daga Kebbi.
Na'am malam. Ina wuni.
To muna jin ka Abubakar Aleda.
Malam, muna kira ga 'yan uwa su ci gaba da haƙuri kamar yadda aka yi bayani.
Eh, a ba haƙuri ake magana ba.
Sannan
Abin da ake magana da shi, in mutum ya yi fushi ya zai control ɗin fushinsa. A yanzu magana haƙuri ba a zo ta ba tukunna, yanzu ba haƙurin ake ba. In an yi fushin ya za a yi da fushin? Kada a yi fushi a ɗauko makami, ka a yi fushi a yi saki, ka a yi fushi a yi duka, ka a yi fushi a yi sara, da aikin daba, da aikin faɗace-faɗace, da aikin ta'addanci, da zubar da jini, da kashe-kashe, da sake-sake, da faɗa, da zagi, da gaba, da ƙiyayya, duk a fushi yake haifar da su. Shine ake ta tunanin Tunda ko ba za ka iya hana mutane yin fushi ba, amma ya za a dinga controlling fushin ya zama baya haifar da abin da za a yi nadama. Alo? Wane ne?
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Kana magana da Ibrahim Sunusi.
Daga ina? Ibrahim Sunusi. Ƙofar Wambai.
Eh, akan wakalla wannan shiri da ake, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Allah ya sa a gama lafiya.
To mun gode Ƙofar Wambai. Yaya magana fushin kuma?
Magana fushi wallahi tsaka tsaki ne.
Tsaka tsaki ne ko ana da saurin saukowa?
Ina da saurin hawa, ina da saurin su.
Eh, mai saurin hawa da saurin sauka ne.
Eh, wallahi haka ba.
To mun gode. Alo? Alo? Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Ina magana da Abubakar Muhammad Magaji daga Abuja here.
Abubakar
Muhammad Magaji daga Abuja.
Abubakar Magaji ko?
Barka da yau, ya aiki?
Kana lafiya?
Lafiya lau, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah. Ka ji abin da muke tattauna yau?
A ban ji abu ba, ban shiga lafiya har kai an ba da saƙon gaisuwa da kuma da godiya a gurin ku dukan.
To muna godiya mu Abubakar.
Allah ya rufa asiri.
To amin, amin. To nan za mu tsaya saboda lokaci. Sai haƙuri haka. To, akwai Muhammad Mahi daga Bauchi, akwai Alkasim Muhammad daga Auyo, Jigawa State, wancan daga Bauchi State, wannan kuma daga ƙasar Qatar, wannan kuma Maryam daga Kebbi, sai Hajara Maman Musaddaq daga Damaturu, sai Abubakar Aleda daga Kebbi, sai Ibrahim Sanusi daga Ƙofar Wambai, sai Abubakar Magaji daga Abuja. Dukan ku muna godiya da fatan Allah ya amfana da mu da ayoyi da hadisai da maganganun malamai da muka karanta, a samu sauƙin rigingimu da tashin hankali da fitintunu waɗanda fushi da faɗa da ƙiyayya da gaba suke haifarwa a cikin al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.